Ziyarar Tinubu zuwa Rivers, an yi zargin abu guda ɗaya da Wike da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa suka ƙulla a Rivers. Ku biyo mu don jin wani zargi ne. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce wadda take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Nigeria Hausa ta rahoto. Ana tsammanin zaɓaɓɓen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya baiwa gwamna Nyesom Wike na jihar Rivers sabon aiki. Bayanai sun nuna cewa wannan ci gaban ya biyo bayan ziyarar da ya kai jihar Rivers da sunan ƙaddamar da ayyuka. Ƙungiyar CRPA ta yi iƙirarin cewa Wike ya karɓi aikin karya ƙarfin ƙarar da Atiku Abubakar ya shigar gaban kotun zaɓe. An fara tunanin cewa zaɓaɓɓen shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya kai ziyarar ne ba don ƙaddamar da ayyukan gwamna Nyesom Wike kaɗai ba, akwai wata a ƙasa. A wata sanarwa da ƙungiyar The Center for Reform and Public Advocacy (CRPA) ta ce zargin akwai wani ƙulli da jigajigan siyasar biyu suka yi yayin wannan ziyara. A sanarwar wacce ta shiga hannun Legit Najeriya Hausa, ƙungiyar ta yi iƙirarin cewa babbar ajandar Tinubu ita ce ya nemi taimakon Wike domin ya shiga ya rage karsashin ƙarar da jam'iyyun adawa suka shigar kotu. Tsagin adawa wanda ya ƙunshi jam'iyyar PDP Atiku Abubakar, Labour Party ta Peter Obi sun garzaya kotun zaɓe sun ƙalubalanci matakin INEC na ayyana Tinubu a matsayin wanda ya lashe zaɓe. Jami'in hulɗa da jama'a na ƙungiyar CRPA Ifeanyi Okechukwu ya ce an ɗora gwamna Wike kan wannan aiki ne saboda yadda ya ƙosa ya shiga cikin muƙarraban gwamnatin Tinubu. Okechukwu ya ce tunda ta bayyana ƙarara Wike ya ƙosa ya samu mukami a gwamnatin zaɓaɓɓen shugaban ƙasa. Hakan ta sa aka ɗora shi akan ruguza ƙarar da jam'iyyun adawa suka shigar don ƙalubalantar nasarar APC. Duk da APC ba ta da tabbacin ko zai yi aikin, amma ba don komai Wike ya gayyato shugaba mai jiran gado ya ƙaddamar da ginin kotu a Rivers ba, sai don ya gamsar da shi cewa yana da gogewar aiwatar da duk aikin da aka ɗora masa. An tattaro cewa mai ɗakin Wike kuma mace ta farko a Rivers, mai shari'a Eberechi Suzette Wike, za ta taka muhimmiyar rawa a wannan aikin. Okechukwu ya ƙara da cewa gayyato Tinubu wani shiri ne na samun damar da tawagar zaɓaɓɓen shugaban ƙasar ta gana da gwamna Wike da nufin cimma matsaya. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce wadda take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.